Yau ka haɗu da yarinyar nan, yau ta tambaye ka data, kati ko kuma anko ko kuma kuɗi ko wani abu da ta tambaye ka, ko kuma ka siya mata waya. Kuma haɗuwanka da ita bai wuce kwana ɗaya ko biyu ba. A wannan yarinyar ba naka ba ne. Public property ne, na kowa da kowa ne. You understand? Bata da aji. Ko kaɗan bata da aji. Duk lokacin da ka ga mace ka fara soyayya da ita, ta fara tambayan ka irin wannan abubuwan, to za a iya siyan ta, za a iya ƙwace ka a gunta, tana da rawan ido ma. Saboda me? Wanda ya zo ya bata wanda ya fi naka, za ta rabu da kai ta koma gunshi. Yanzu misali, tana neman waya ne a gunka farko, sai wani ya siya mata waya, za ta kula shi. You understand? Wato ta zama na cewa tana son kuɗi kenan. You understand? Kuma za a yi saurin samunta, tana da arha, bata da daraja, bata da aji. Duk lokacin da, kamar na sha gaya muku wani abu, duk lokacin da ka ga mace tana iya tambayan ka wani abu, tana iya tambayan ka wani abu ko anko farkon haɗuwanku da ita, ko data, ko kati ko wani abu, to wannan yarinyar ta yi losing abin da ake nufi aji, bata da aji. Ba za ta taɓa yin aji ba. Ko da ka auri irin wannan yarinyar, za ta ringa tambayan a Facebook ko a social media, za ta ringa tambayan data ko anko wayansu, za ta ringa tambaya wayansu. So ya kamata ka yi hankali, ka gane cewa wani irin mace kake tare da ita, ko wani irin mace ne. You understand? Ya kamata a ce mace tana da aji. Me ake nufi da aji? Shine mace ba za ta iya tambayan abu ba. Ba tana da baba, babanta yana yi mata daidai gwargwado, mamanta tana mata, ba za ta iya ba. In ka ce kana son ta, na farko ya kamata ta nuna ce maka tana da aji. Dole sai ka ga ajin nan da tarbiyyan nan a jikinta. Ta nuna maka cewa lallai wannan yarinyar ita ba kuɗinka take so ba. You understand? Kai ne in ka yi niyya ka yi mata ihsani. Saboda ihsani yana ƙara danƙon soyayya. You understand? You understand? Kuɗi ya zama na cewa kai ne ka yi niyya ka ba ta. Ba wai ita ba ne za ta ringa tambayan ka kamar tax collector, kamar tana karɓan tax. No, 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 no. Ba haka soyayya ba kasuwanci ba ne. Soyayya ba kasuwanci ba ne. Ya kamata ku fahimta. So kar ka ya zama na cewa ka gane cewa wai farkon haɗuwanka da yarinya ta tambaye ka data ka tura mata, kati ka tura mata. To bari in gaya maka wani abu, soyayyan ku ba zai je ko ina da ita ba. Saboda me? Idan farko haɗuwanku ka gina soyayyanka akan wannan materialistic kayan wani abu, wani abun duniya, to haka ne duk ranar da baka yi wannan abun ba, to ba za ta iya ɗauki wayanka ba, ko ba za ta nuna maka soyayyanka ba, ko kuma za ta nuna maka ɓacin ranta because ka gina soyayyanka akan wannan abun da kake tura mata. So duk ranar da baka yi ba ta nema, ta daina ɗaukan wayanka kenan, ko kuma ta daina nuna maka soyayya. Soyayyanka zai koma sai ka tura mata data ko kati. Ku subscribing ɗin YouTube channel ɗina because most of the videos ɗina yanzu zai koma zan ringa sa su a YouTube ne. Ku je ku yi subscribing channel, ku danna subscribe. In sha Allahu zan ringa sake zafafan videos ɗina a YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.